Masir na yawmu 40, ko in ce muzahara yawmu 40, ko in ce tattaki kamar yadda al'ummar Najeriya suka shahara da shi, wanda ake a can garin Karbala, sannan kuma ana yin shi a ina? A Najeriya, irin su Kano, Kaduna da waɗansu jihohi na Najeriya. To mutane suna cewa ta yaya Shi'a za su fito suna tafiya akan titi su tafiyan kwanakai? Meye manufa ko hikima ko dalili da yasa 'yan Shi'a suke wannan tafiya na tsawon kwanakai, wani kwana 3, wani kaza, a can wani wajen ma kwana 6? Meye hikima, meye dalili, kuma me ya sabbaba wannan tafiya din? Kamar yadda kuka sani dai, tafiya ko in ce duk wani abu ko aiki ko menene da kaga ɗan adam yana aikatawa, to yana da dalili, saboda fitra ce ta adam. Ɗan adam bai abu haka kawai sakaka. Kamar yadda Allah subhanahu wataala yake, wa ma khalaqan samawati wal arda wa ma bainahuma la'ibin. Da haka shi ma ɗan adam wannan Allah bai halicci abu dan wasa ba. To mu kan kanmu da muka zo duniya, ko da kaga mutum yana yin wani abu, za ka ga cewa akwai manufa ko dalili da yasa yake aikata wannan abu. Sai yasa Allah in ya zargi ma wasu da aikata laifi, za ga ya faɗa dalili da yasa ya zarge su, kuma ya faɗa dalilin da yasa suke aikata wannan laifin. Ta haka tattakin da 'yan Shi'a suke, sai ka tambaya menene hikiman da ke ciki? Ko mutane suna wannan tambaya ɗin a kam da yawa. Da farko dai, shi tafiya, mutum ya yi tafiya wani abu ne a ɗabi'ance wanda yana wannan ƙara ma mutum lafiyan jiki da sauransu. Sannan abu na biyu shine babban hadafin yin tafiya ɗin. Hadafin yin tafiya na shine mu kwatanta domin tunawa, mu tuno ma kanmu abin da ya faru da Ahlul Baiti a filin Karbala, inda aka ja su a cikin Sahara suka yi tafiya na tsawon kwanakai, tafiyan da ta kai tun daga Lagos zuwa Kano. Ta mafi tafiya mai matuƙar yawa a ƙafa, mata, ƙananan yara, bayan sai kwana 3 ba ci ba sha, amma aka fara musu wannan tafiya ɗin. Suka sha wahala, suka shiga cikin jarabawa da komai da komai. To wannan abin tafiyan da muke yi, muna tafiya mun gani, to wannan zafin da suka ji, to yana taimaka mutum, wato practical. Da maimakon mu zauna a ce mana an yi Imam Husaini sun tafi a kafa, ba mu san ya tafiyan take ba, balantana mu kwakwanta girman abu. To wannan tafiyan da za mu yi zai ƙara tuna mana, mu ƙara oke, mu ƙara fahimta wani irin wahala suka sha akan wannan turba. Kuma aiki practical, addinin Musulunci shi ya koyar da shi. Me yasa muke layya? Ai Annabi Ibrahim ne ya ce zai yanka ɗansa ko, sai Allah ya kawo masa rago. Sai mu ma muke layya duk shekara da sunan cewa abinda Annabi Ibrahim ya yi na yanka ɗansa, sai aka canza masa da rago. Mu ma mun shirya mu yanka 'ya'yanmu akan addinin Musulunci. Sannan kuma taya murna mai mu biki, har a yi biki, bikin babban sallah, a matsayin taya murna ga Annabi Ibrahim da ya cinye wannan jarabawa da Allah ya masa na yanka ɗansa. Mu taya shi murna, sannan mu ma mu ajiye rago mu ce za mu iya yanka ɗanmu kamar yadda muka yanka wannan ragon. Ai shine matsayin practical. Safa da Marwa me yasa muke yi? Wata ce matan Annabi Ibrahim ta yi Safa, ta yi Marwa, ta yi zoga. Naka ana ba mu labari da Allah ya tashi zai ba mu labari ta yi Safa, ta yi Marwa. Kawai labari muka sani, ta Allah sai nuna mana abin mu yi a practical, in mun je sai mu yi Safa da Marwa. Ga jifan shedan, shi ma labari ne, Annabi Ibrahim ya jefa shedan me, amma sai mu yi abin a practical mu gani. Don haka aikata abu a practical yana da muhimmanci, hatta ilimin likitanci, ilimin kowane ilimi ko menene, a addinance, a zamanance, a me za ga yin abu a practical yana da tasiri, yana da kuma muhimmanci, yana da alaƙa da ruhin mutum da gangan jikin mutum. Yana taimakawa wajen niƙaɗin wannan tsarkake ruhin mutum ya zama tsaftatacce ma, ya kuma gane halin da ake. Sai yasa aka ce wai wata lokaci ma ka ba kanka da yunwa, za ka fahimci talakan da halin da talaka yake ciki, wani lokaci kai kaza. To daidai irin a wayannan misalan sun isa su nuna cewa fitowa domin tuna abin da ya faru da kwatantawa ba laifi ba ne. Sannan muna da wanda ya zama mana namuzaj, wato wanda ya zama mana misali, wanda muke gani muke kwafa daga gare shi, wanda ya zama mana role model wajen yin wannan masirin na Imam Hussein alaihi salatu wassalam yawm 40, shine Jabir bin Abdullahi al-Ansari. Sahabin manzon Allah ne. Ya taso ya zo har inda aka binne Imam Hussein, daga inda yake har zuwa inda aka binne Imam Hussein a kafa, kuma yana tsoho, tsoho ne bai magani sosai, ya wannan tattaki. Sannan ɗan Imam Hussein, wanda shi ɗan sahabi ne za mu iya cewa, wanda ya san in abu bai da kyau ma ya sani, shi ma ya taka da kafa ya zo har nan, shi ma yau 40 na kakansa. A lokacin ne ma kawo kan Imam Hussein, za mu yi bidiyo akai, ya zo aka ce haɗa da gangan jikin Imam Hussein, kuma za mu yi bidiyo akai ina kan Imam Hussein yake insha Allah. To in mun duba za mu ga cewa muna da sahabin da ya fara wannan abu, Sannan 'ya'yan manzon Allah sun fara, Zainab, Sayyida Zainab Kubra sahabiya ce, ita ma ta yi wannan tattakin. Kuma a lokacin akwai sahabai, ba wanda ya ce wannan tattaki da 'ya'yan manzon Allah suka yi zuwa kabarin jikan manzon Allah Imam Husaini laifi ne, ba wanda ya ce. Jabir da ya yi sahabi ne, kuma ba wanda ya ce wannan sahabi a cikin mu ya saba ya da zai tattaki na Imam Husaini. Sannan asirar musulunci akwai manyan malamai wanda sun hada ma malaman mazhabobin nan waɗanda suka yi tafiya a kafa zuwa can garin Makka kaba ko Madina kabarin manzon Allah, saboda su kwatanta tafiya su je domin girmamawa ne kuma da kaddasawa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka tafiya domin juyayin Imam Hussein shine mu kwatanta me yaji, sannan kuma muna da yaƙinin cewa wannan abin da muke aikin lada ne, saboda addinin musulunci ya tafi akan aiki ne na practical. Sai sa aka ce a farkon musulunci in mutum ya yi imani da abin da ya sami itikadi na zuciya shine irin la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, sai aiki. Aiki na shine sallah, azumi, zakka, haji. Duk wannan abubuwan da ga practical ne, aiki ne na practical, kuma akwai na wanda yake ba na practical ba. Don haka manufan fitan mu ba shine kawai mu fita ba, muna da hadafi, mun san me muke yi, mun san me muke kwatantawa muke yi. Da haka in kana ganin kuskure ne sai ka samu hanyar da za ka bi kai ma ka kwatanta tausaya ma Imam Hussein alaihi salam na abin da aka masa a Karbala. A ƙarshe nake cewa duk abin da ka ga muke yi ba fa kara zuba muke yi ba. Duk abin da ka ga almajiran Malam Zaki suke yi ko Malam ke ƙarfafa su akai, to abu ne wanda muke da hujja da dalili a kansa. Tarihi ya tarihin musulunci, Ƙur'ani, hadisai, ruwayoyi sun tabbatar cewa tafiya ko wani abu ya faru sai ka yi tafiya domin wani abu ka domin ya kwatanta maka jin wannan abu. Ba inda aka ce wannan abu bai da kyau ko kuma wani abu bilhassal musulunci ya ƙarfafa abu, inda za mu ga duk wani bukukuwa ko wasu abubuwa da musulmai suke yi suna yin practical ne. Duba azumi, practical ne na kwatanta ya yunwa yake. Ba za a Nana cewa in mutum ya ji yunwa zai ji wale, zai yi kaza, zai yi kaza. A sai aka mana practical aka ce to mu wata guda ma muna jin yunwa mu ji ya yake. To wannan shine Ahmad Salisu Shamar Dali. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.